Yadda za ku sayar da Notcoin ɗinku da zarar ya shiga kasuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku sayar da Notcoin ɗinku da zarar an fara trading ɗinsa. Kamar yadda aka sani, Notcoin dai abu ne da aka yi ta mining ɗinsa a Telegram, wanda daga ƙarshe har aka zo matakin da suka ba da dama a yi claim ɗinsa domin su turo wa kowa nasa a cikin exchange sa. To idan ya shiga exchanger an fara kasuwancinsa, ga yanda za ku sayar da shi. Domin kuwa sayar da shi akan wannan lokaci shi ne za ku sayar da shi a price ɗin da ya zo da shi, kuma zai iya kasancewa ya zo a price mai daraja, saboda mutane da yawa za su yi ta ƙoƙarin sayar da shi. Don haka za a yi dumping ɗinsa. Muddin baka sayar a wannan lokacin ba ko baka sayar wani percent a wannan lokacin ba, to kana iya yin asara da zarar ya ɗan ɗau lokaci da shigarsa kasuwa. Hakan ne na ga ya dace tun kafin ya shiga na nuna muku a cikin wannan bidiyo yanda za ku bi domin ku sayar da shi da zarar coin ɗin naku, ko in ce da zarar sun turo muku cikin exchange taku. Kamar yadda aka sani, sun yi amfani da exchanger guda uku, wato sun ce za ka iya sa wato Binance ko OKX ko kuma Bybit ko kuma ka sa Telegram wallet ɗinka, wanda mafi akasarin mutane sun fi amfani da waɗannan exchanges ɗin, domin Telegram ana iya ban ɗinka a kowane lokaci. Amma da zarar ka sa waɗannan, to za a iya turo maka da Notcoin ɗinka cikinsu. To bayan an turo maka da Notcoin ɗinka ka gan shi a ciki, to yanzu za mu nuna muku yadda za ku bi domin ku sayar da shi ya zama kuɗi ta yadda za ku iya ta amfani da kuɗinku. Yawwa, amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma ka yi share ɗinsa domin wasu ma su amfana. Yanzu mu shiga cikin bidiyon. To da farko wasu sun yi amfani da Binance, wasu OKX, wasu Bybit. To ni dai na yi amfani da Bybit, wato na sa Bybit, saboda haka da zarar an fara turowa a cikin Bybit za a turo mu. Waɗanda suka sa a Binance za a turo musu a Binance, waɗanda suka sa a OKX za a turo musu a OKX. Amma bayanin da zan yi yanda za a ba sayar duka ɗaya ne, kawai bambance-bambancen kaɗan ne ko na sunan abubuwa, amma duka inda aka shiga nan haka ne. Idan za ka yi a wannan haka za ka yi a wannan, haka za ka yi a wannan, ɗan canje-canjen kaɗan ne. Muddin ka fahimci yadda ake a wannan, to a nan ma za ka iya yi, a nan ma za ka yi. Saboda haka idan na yi a wannan, to ba dole ne na yi a wannan ba, ko ba dole ne na yi a wannan ba. Kasancewar a wannan Notcoin ina yake, waɗanda suka yi amfani da Bybit idan suka kalli bidiyon nan za su iya haka, waɗanda suka yi amfani da OKX idan suka kalli bidiyon da da Bybit za su iya haka, waɗanda suka yi amfani da Binance, saboda muddin ka fahimci yadda yake a nan, to a ko'ina ma za ka yin sa. Saboda haka mu je zuwa. Da farko bari mu shiga cikin Bybit ɗinmu, kai ma za ka iya shiga taka, idan kuma da OKX ka yi za ka iya shiga cikinta. To bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, za ku iya ganin canje-canje kasancewar ni na updating ɗinta, to kuma za ku yi updating ɗinsu duka ma, yana da kyau a ce kun yi updating ɗinsu. To idan kuka shigo cikinsu kamar yadda kuke gani, haka suke, haka cikinta yake ita wannan. To yanda za ku yi, sai ku zo nan ku duba inda aka rubuta asset, nan ga nan asset, amma wata exchanges za ku iya ganin an rubuta spot, wasu kuma an rubuta wallet, haka dai. Ok, wallet ma, amma mafi akasari an fi rubuta asset. To sai ku danna asset ɗin kamar haka. Bacin kun danna asset, to nan shine wurin. Idan kuɗin da aka turo muku, wato idan an turo muku Notcoin ɗinku, nan funding nan a nan zai kasance. Sannan dole sai ka mayar da shi trading sannan za ka samu damar da aka canza shi ya zama USDT, shine ya zama a maimakon dala, ta yanda aka iya sayar da shi a kowane lokaci da kake so. Kuma sannan zai zo da tsayayyen price, za ka sayar da shi a price ɗin da ya zo a wannan lokaci ka sayi USDT. To dole sai ya kasance a nan za ka gani funding wallet, idan ka buɗe shi, idan har an turo, to a nan za ka gani. Yanzu kun ga a nan ya sa min $8 saboda ba a turo min ba tukun. Idan aka turo a nan zan gan shi, funding wallet a nan zan gan shi. To dole sai na mayar da shi nan, wato trading, sannan zan samu damar sayar da shi. Saboda haka a nan yake, wato a nan wurin funding wallet ɗin nan. Saboda haka da farko dole ka fara buƙatar sai ka yi transfer sa ya komo trading. Dole sai ya komo trading sannan za ka samu damar da aka sayar da shi. Yanda ake transfer shine nan ga inda aka rubuta transfer. Sannan wasu idan suka shiga wannan ba haka za su gansu ba, su iya ganin su a jere, wato wannan a nan, wannan a nan, wannan a nan. Haka dai ya danganta da, amma dai inda kuka gansu ku lura da trading kuma ku lura da funding. Funding a nan yake, trading kuma nan za ku mayar da shi domin ku samu dama ku yi trading ɗinsa. To da farko za ku shiga transfer domin juya shi zuwa wannan wato trading account ɗin. Ga shi nan yanda yake. Dama already yana funding, so sai ka mayar da shi wato trading account. Sun sa wannan ɗin amma ƙila kai za su iya sa ma trading account. So sai ka bar shi a haka. Sai ka zo nan, idan ka danna sai ka zaɓi wanne kake so ka yi Notcoin, sai ka yi searching Notcoin. Wato sai ka yi searching not kamar haka. Za ku ga ya fito, idan sun turo ma sai ka danna. Bayan ka danna, to daga nan sai ka sa adadin da kake so ka dawo da shi zuwa wato trading account ɗin. To sai ka sa max. In ka sa max zai taho dukansa gabaki ɗaya. Idan kuma akwai adadin da kake so ka sa, sai ka sa iya adadin. Daga nan sai ka danna confirm. Bayan ka yi confirm, daga nan za su ƙara baka dama ka sake confirm. Shikenan kuɗinka ya tashi daga funding account Ya dawo trading account. To yanzu sai yanda za a yi trading ɗin. Da haka yanda za a yi trading, idan ka duba daga nan akwai inda aka rubuta trade, gashi nan. Gashi nan trade, to nan za ka shiga domin a yi trading ɗin nasa. So wasu kuma za su iya ganin wata alama idan misali a exchange ce, a nan tsakiyar a nan za ka ga wajen. To ga ko nan ɗin ka shiga ko kuma nan ɗin ka shiga, to a nan dai za ka yi trading ɗin nasa. Saboda haka za mu danna wannan wuri ne, wato inda aka rubuta trade, domin a nan za mu sayar da shi. Idan wasu exchanges ne za su ga wasu alama masu arrow haka dai, amma trade ne a wajen. To yanda aka yi, bayan ka shigo sai ka danna nan inda aka rubuta TRX/USDT, sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna sai ka yi searching Not, za ka yi searching Notcoin ɗin a wajen. Za ka yi searching coin ɗin, sai ka yi searching Not. To za ka gan shi Not/USDT. Gashi nan kun ga ya sa coming soon saboda bai shigo kasuwa ba har yanzu, a yanzu ake kan fara tura shi. So sai ka danna a kansa. Bacin ka danna, so kun ga yanzu saura wannan adadi sannan ya shigo kasuwa. Da haka za mu canja mu yi amfani da wani saboda shi ba su ba da dama ba kuma so ke nuna muku, da haka za mu canja. Bari mu sa TON tunda shi kansa Not yana ƙarƙashin TON ne. To gashi nan TON/USDT. Amma ba TON za ku rubuta ba. Not za ku rubuta. Na yi amfani da wannan ne saboda shi Notcoin ɗin kun ga dai abin da ya nuna, ya nuna coming soon da ɗan sauran awa wajen 7. So yanzu idan kuka zaɓi Notcoin ɗinku /USDT, sai ku zo nan ku danna sell. Idan kuka danna sell, to sayar da shi za ku yi kenan. Idan kuka bar shi a buy, buy za ku yi, saya za ku yi, to amma sell za a yi, sai ku zaɓi sell. Sannan sai ku zo nan da aka rubuta limit ɗin nan, sai ku danna kansa. Wani limit order za ku ga an rubuta, to sai ku zaɓi market. Wato za ku siyar da shi kenan. Kada ku bar shi a limit. Idan kuka bar shi a limit, to iya limit ɗin da kuka samar sai ya kai wannan adadin sannan za a siyar muku. Amma idan kuka bar shi a market, to price ɗin da ya zo da shi a lokacin, a nan take kuna dannawa za ku ga kun sayar da kayanku nan take. Da haka a market za a bar shi. To sai ku bar shi a market. Nan sai ku zo guda nawa kuke so ku sayar, sai ku rubuta adadin. Misali kana da guda 10,000, in 10,000 kake so ka sayar sai ka sa 10,000. Idan 5,000 kake so ka sayar, rabi kenan, sai ka sa 5,000, sai ka rubuta. Sannan za ka iya amfani da wannan abin na nan ka ja shi haka, zai na kai ma percent percent. Idan kai haka 50%, abin da kake da shi za ka sayar 50%. Idan kuma ka kai shi gabaki ɗaya za ka sayar da 100%, wato za ka sayar da shi gabaki ɗaya. Saboda haka sai ka danna sell TON. Kana dannawa nan take za ka ga sun sayar ma a wannan price ɗin da yake a wannan lokacin. Ana sayar ma da abinka, shi kenan kuɗinka za ka ga ya dawo USDT. Wato ka yi trading ɗinsa ya dawo USDT. Saboda haka daga wannan idan ya dawo USDT, to za ka iya barinsa ko ka iya siyan wani coin ɗin ko ka yi wani trading ɗin ko dai ko ka je ka yi P2P ɗinsa saboda ya riga da ya dawo USDT. Haka da zarar ka dawo asset ɗinka, idan ka duba wannan wuri za ka ga ya dawo wannan wuri. Abinka ya dawo USDT. Saboda haka za ka iya zuwa ka yi P2P ɗinka ka cire shi a matsayin naira. Amma da farko dole sai ka bi wannan matakin da na nuna tun daga farkonsa har ƙarshe domin ka sayar da shi. Sannan kuma sayar da shi yana da muhimmanci. Idan ya fito da daraja sosai to mutane da yawa za su sayar da shi. Idan aka sayar da shi cikin ƙanƙanin lokaci zai yi ƙasa sosai. To kaga idan baka sayar akan lokaci ba za ka iya faɗuwa. Kuma idan za ka sayar da shi, idan ya fito da daraja sosai ma, in ba wani buƙatar kuɗi da kai over ba, za ka iya sayar da duka. Sannan ba ka iya sayar da shi duka ba, ka iya sayar da rabi ka ɗan bar guntu ba ka san me za ta kasance ko ka yi holding ɗinsa. Wanda suke so sayar da shi kuma su iya, amma koma dai ya kai naka ne. Sannan kuma koma ya kai ba kuɗi ka sa ba dai, kawai ka yi amfani da lokacinka, kuma in sha Allahu in Allah ya yarda in dai ka yi hakan za a dace. To wannan dai shine yanda ake trading a cikin ita wannan yanda ake sayarwa. Saboda haka yanzu duk da kada bidiyon yayi tsayi, bari in shiga ita ma wato OKX saboda na san wasu sun yi amfani da ita dan nuna muku a gurguje. Da haka yanzu wannan yanda ake a Bybit kenan. So ita OKX ita ma bari mu shige ta kamar yadda kuke gani. Idan kuka duba ta cikinta kamar haka kuka buɗe ta, to idan ta buɗe muku haka take. To nan inda aka rubuta asset shi ma nan za ku shiga kamar yadda na nuna a waccan, a wato wannan, kamar yadda na nuna a Bybit. Sannan kuma idan kun yi updating ta ku ga cikin ta iya canza, ita wannan ban yi updating ta ba. Sannan kuɗin da aka turo za ku gani a funding wallet a nan yake kenan. Wanda ku yi trading kuma a nan yake. So kun ga a nan 00, okay, yana akwai trading da nake yi. Gashi nan yana wannan. To ana so ku mayar da shi wannan saboda a nan zai kasance kuɗin. Yana funding wallet. To da farko abin da ku yi, za ku fara shiga transfer ne, sai ku shiga transfer kamar dai yadda na nuna muku a wancan wurin. Bayan kun shiga transfer zai buɗe. To sai ku zaɓi from Funding account daga account da aka turo zuwa trading, zuwa account da ku yi trading. Nan sai ku zaɓi wani coin ne, Not kenan, sai ku zaɓi Not, sai ku yi confirm kamar yadda nuna muku a wancan. So daga nan bayan kun gama sai ku dawo ku shiga trading. Kun ga dama na gaya muku wani za ku ga alamar a nan trading, amma dai trade aka rubuta, to sai ku danna kansa. Bayan kun danna kamar yadda kuke gani, sai ku jira. Idan kuka jira, bacin ya buɗe, to zai kawo muku wannan wuri. Sai ku danna wannan wurin kamar dai ita ma yanda yake a wancan. Idan kuka danna sai ku zaɓi wato Notcoin. Amma yanzu idan muka zaɓe shi ba zai nuna ba, kasancewar ba a ƙarasa wannan ɗinsa ba, wato akwai ɗan guntun lokaci da bai ƙarasa ba. Sai ku zaɓi Not. Shine muka ce za mu yi amfani, kun ga ya sa no result. Shine muka ce mun yi amfani da TON domin ku fahimci yadda abin yake. So sai ka yi. Sannan shi ma sai ka zo nan wurin sai ka zaɓi sell. Ka duba a sell za ka bar shi saboda sayarwa da shi za ka yi. Sannan limit order ɗin nan sai ka danna wurin, sai ka zaɓi market order, wato so kake ka sayar da shi a matakin da kasuwa take a yanzu. So sai ka nan kuma ka sa price, market price, nan kuma amount, sai ka sa adadin da kake so ka sayar. Idan 20% ne, idan 25 ne, idan 50 ne, idan 500 ne, ai 100 ne, to sai ka danna. Daga nan sai ka danna sell TON. Amma kuma sai can sell Not zai sauko ma saboda Notcoin ne. Idan kai haka shi kenan, kuɗinka ya koma cikin Notcoin. Okay, ka sayar da Notcoin ɗinka a price ɗin da kasuwa take, saboda za a iya dumping ɗinsa kamar yadda nake faɗa tun a farko. Wato zai iya kasancewa ya fito amma kuma an yi dumping ɗinsa. Wato mutane da yawa su yi ta sayar da shi, daga nan sai raga-raga ya sauko. Amma idan ka san wannan, ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, ka ga yadda aka sayar, to kai ma ka iya sayar da shi. Kaga ko da ya ƙasa, kai dai ka sayar da naka ya koma USDT. Ita kuma USDT tana da tsayayyen price, tana hawa tana sauka, amma kuma ba ta sauka lokaci guda ta sauka, ta yi sauka mai yawa mai ta yi ƙasa sosai ba. Ba a iya dumping ɗinta ba dai a taƙaice. To wannan shine, da fatan an fahimta. Yadda muka nuna a yanda ake yi a Bybit da OKX, haka za ku yi a sauran exchanges duka, kusan haka abubuwan suke. To wannan shine, da fatan an fahimta. Kada a manta a ci gaba da sharing na wannan bidiyo domin wasu ma su amfana. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.